Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, baki san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin nuna yatsa tsakanin Amurka da Iran bayan yi wa juna barazana tun farko da kai har-hare, ko mu ce tun bayan da Amurka da Isra'ila suka yi barazana kaiwa Iran hari. Iran ɗin kuma ta bugi ƙirji ta ce ba ku isa ba, ni ma a shirye nake. To, halin da ake ciki yanzu, yaƙin Iran da Isra'ila, ko da Amurka ta yi wasu maganganu a baya ta dakatar da kai hari, cewa ainihin wato akwai dalilin suka sa Amurka ɗin ta fasa kai harin, ko wasu ƙasashe ne suka shiga tsakani, ko Isra'ila ce ta nemi alfarmar a ɗaga harin saboda Isra'ila bata gama shiryawa ba, duba da matsalolin da ta samu na yaƙe-yaƙe, ta samu raunin makamai, ita kuma Iran ta fahimci, Isra'ila ta fahimci cewa ta ƙara shiri, ko ma dai menene, ba shakka wannan yaƙi a halin da ake ciki yanzu ya sake fuskantar sabuwar barazana. Akwai fargaba mai ƙarfi na yaƙin zai ƙara ɓarkewa bayan da Amurka ta tura manyan jiragen yaƙinta na sama da manyan jiragen yaƙinta na ruwa a yankin Gulf, wanda hakan ya tashi hankalin Iran. Iran ɗin ta fusata, ta fara yin zazzafan martani. Takaice muku dai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allah ta'ala, za mu tattauna game da ganawar manema labarai da Ismail Baka'i, kakaki na ma'aikatar tsaron Iran, yayi, inda ya shaida mana manema labarai irin sabon shirin da Iran take yi da kuma musanta abin da aka faɗa na cewa sun aika da Amurka sako suna masu neman sulhu. Haka zalika batun 'yan zanga-zanga. Duka waɗannan abubuwa guda uku za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Mun sha gaya muku a baya cewa Amurka da Isra'ila ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba matuƙar Iran tana nan a Gabas Tsakiya da ƙarfinta, tana kuma tafiya a bisa tsarin da take a kai. Mafarkin Amurka shine ko dai Iran ta yi baya, ta yi watsi da shirye-shiryen nukiliya, ta kuma daina samarwa da kanta cikakken tsaro, ta kuma miƙa wuya ga tsare-tsaren Amurka da Isra'ila kamar da irin su Al-Bahrain, su Qatar, su Saudiya suka yi, ko kuma a ci gaba da yakata ta yadda sai an kai ta ƙasa. Wannan shine hanyar da suka ɗauko. Mun faɗa muku ba da jimawa ba cewa suna da niyyar kawo sabuwar gwamnati mai tsarin demokuraɗiyya daidai da manufofi na wato 'yan jari hujja. Suna so su ga wata irin sabuwar Iran wacce babu wani wato burbushi na ko mu ce tasiri na addini a cikin ƙasar wanda Iran take a kai. Babu zartar da hukuncin kisa akan masu leƙen asiri ga Isra'ila, babu sauran hukunce-hukunce wanda Iran ɗin take akai na tursasawa mata su sa hijabi da yin abubuwa waɗanda suka dace da dokokin addinin Musulunci. Wannan ita ce manufar wato Amurka da Isra'ila. Haka zalika suna so Iran ɗin ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da wato suke da matuƙar rauni, raunin da ba za su iya cewa komai ba sai abin da aka ce musu. Suna so su mai da Iran ta koma wata irin ƙasa wacce koda tana ɗauke da muggan makamai, tana tanadin soji, to wannan tanadin nata ya zama wani makami ne da zai yi barazana ga duk wata ƙasa da za ta ɗaga wa Isra'ila ko Amurka yatsa. A taƙaice suna so su mai da Iran ta koma makamansu kamar da suka mai da Egypt ta koma makamansu, ta yadda sai abin da suke so wannan ƙasa za ta yi. Iran tana da masaniyar haka, ta san cewa wannan shiri da ake yi manufa ce ta a kifar da tsarin 'yan juyin juya hali, wacce wannan gwamnati ce da ta gina tsare-tsarenta akan tsarika na addinin Musulunci wanda bai wa Turawa daɗi ba. To sun san cewa duk hanyoyin da ake ɗaukowa, misali zugo 'yan zanga-zanga, cewa suna ƙera makaman nukiliya, da akan wannan ne. Duba da kasancewar Iran ƙasa ce wacce Allah ba ta ƙarfin fasaha da ci gaba a duniya, tana kuma da ƙarfin tattalin arziki daidai nata, ƙasar bata kwanta ta yi bacci ba, bata kuma miƙa wuya ga maƙiya ba. Kullum a cikin shiri take domin magance matsalolin da maƙiya suke biyo mata. Ba dan Iran ta da tsare-tsare masu tsauri ga 'yan ƙasa ba, da Turawan Yamma da Isra'ila sun shigo mata ta inda ba ta zato, da tun an gama da ita. Duk da cewa ana samun matsaloli da yawa a cikin ƙasar ta dalilin 'yan leƙen asiri da sauran maciya amanar ƙasa. To bayan wato barazanar yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila wacce ake ganin kamar ta lafa, ga kuma batun sake dawowar yaƙin. Wannan ya ɗauki hankali ne sosai bayan da Trump, kamar da muka faɗa, ya aika da manyan jiragen yaƙin Amurka na sama da na ruwa a yankin Gulf. Jirage mafi hatsari, kamar da Trump ɗin da kansa ya shelanta cewa jiragen su suna kan hanya zuwa yanzu, tawagar jiragen ruwansu na yaƙi suna kan hanya, kamar da ya ce ainihin akwai dakarunsu masu yawa waɗanda suka tura wannan yanki. Ismail wato Baka'i, Wato kakaki na ma'aikatar tsaron Iran ya yi tsokaci game da wannan yunkuri na Amurka, cewa sun sa ido game da abin da Amurka take yi na aikawa da sojojinta da jiragen ruwanta a yankin Gulf, kuma ba sa kallon wannan a matsayin wata barazana kawai, a'a, suna kallon hakan ne a matsayin wato shiga sa ɗan bani a cikin yaƙi. A taƙaice, yaƙi ne ya fara tsakanin Amurka da wato Iran. Ko da duniya tana kallon wato tura sojojin Amurka, jiragen yaƙin su na ruwa, jiragen yaƙin su na sama, tura su yankin Gulf, wannan na nufin barazana kawai ga Iran. Ita Iran bata kalli hakan a matsayin barazana ba, ta kalli hakan a matsayin yaƙi. Tana ganin hakan a matsayin yaƙi. Amurka bata tura ba sai dan ta aiwatar. Shi yasa Ismail Baqa'i, yayin da yake gana da manema labarai, ya ambaci cewa Iran a shirye take, ta yi gagarumin shiri, ta kintsa sama da kwanaki yaƙin kwanaki 12 da ya gabata. Mana yaƙin da ya wakana tsakanin Amurka da Iran, wanda aka kwashe kwanaki 12 a cikin shekarar ta gabata, an yi shi a yanayin da Iran ta bada mamaki wajen ƙarfin tanadin da ba taɓa zato ta yi ba, inda ta karya lagon Isra'ila cikin ƙanƙanin lokaci. Ba dan Amurka tana taimaka Isra'ila ba, da Iran ta gama da ita. Amma duk da haka Iran ce ta yi nasara a yaƙin. Wannan yaƙin ya ba su tsoro. To Iran tana gargaɗar su cewa fa yanzu ta yi shiri sama da na baya, ta gama shiryawa sama da me lokacin da aka yaƙin kwanaki 12. Me yasa Iran ta yi wannan magana a wannan lokacin? Dalilai ne kamar haka. Na ɗaya, Iran ta lura cewa Amurka ta ƙirƙiro yaƙin kwanaki 12 a matsayin gwaji ne. Tana ganin ko Isra'ila za ta iya karya Iran a irin wannan lokacin, sai ta ga ba riba. To bayan an ɗauki watanni, an sake dawo da batun yaƙin, so ake a ƙara ƙulla yaƙin, za a ƙara yin wani gwajin, saboda a tunaninsu wato shirin Iran ya rushe, an lalata shirinsu na nukiliya, an kai hari a cibiyoyinsu na makamashin nukiliya, an lalata shirye-shiryensu, an kashe jagororinsu, an kashe malamansu na nukiliya wanda suke kware wajen iya kera makaman nukiliya da makamai masu linzami, an kawar da wani, an kawar da wani, an jefa ƙasar a cikin matsalar tattalin arziki, an haddasa zanga-zanga, Iran ta shiga wani yanayi. To a zaton su, bayan yaƙin kwanaki 12, Iran ba ta da wani guntun ƙarfin tanadi, babu abin da ya rage a yanzu sama da a ƙara afka mata, a ƙara sata. Wannan kwa haɗi da irin ƙarfin tanadin da Amurka take ganin ta ƙara wa Isra'ila na guzuri, za su iya aiwatar da hakan. To yayin da Iran take da masaniya akan wannan, sai take gargaɗar su da cewa ai shirin ta a yanzu ya ma ɗara na kwanaki 12, ta yi shiri sama da na baya. To shi sa Iran ta kalli hakan a matsayin yaƙi, ba ta kalli wannan barazana ta tura wato jiragen yaƙi yankin Gulf a matsayin barazana ba, ta kalli hakan a matsayin sa ɗan ba ne a cikin yaƙi. Abu na biyu, dalili na biyu da yasa Iran ta yi wannan martani shine wato ƙoƙarin tabbatarwa da maƙiya, wato abin da ake cewa harbin nafsiya da Larabci, wato psychological warfare, wato yaƙin zuci, wato kamar mu ce ka yaƙi tunanin mutum, shine suke cewa, wato me ake cewa da Hausa, yaƙar zukata ko yaƙar ƙwaƙwale. Ita kanta Amurka tana bin wannan salon ne domin yaƙar ƙwaƙwalwar wato Iranawa, dan a jefa musu fargaba, a jefa musu barazana, a jefa musu tsoro. To tunda tsoro ake so a jefa musu, bari su nuna ba su tsorata ba, kuma su ma su jefa tsoro a zukata makiya cewa sun yi shiri sama da lokacin yaƙin kwanaki 12. Mana abin da kuke zato mun yi rauni, ba mu yi ba. Sannan wahalar da muka ba wa Isra'ila a yaƙin kwanaki 12, in aka ƙara gwabzawa za mu ba ta wahala sama da wannan. Wannan suna cikin dalilin suka sa suka yi wannan martani a yanzu, wanda shi ma salo ne na wato psychological warfare. Baya ga haka, wato Ismail Baka'i ya yi tsokaci game da rahotannin da ke yawo cewa Iran ta aika da wata wasiƙa ta sirri zuwa ga Donald Trump. A cikin wasiƙar, Iran tana neman a ɗaga lokacin yaƙi. Abin da aka zargi Isra'ila ta yi a baya shine kuma yanzu suka juyar da zargin cewa Iran ita ma ta yi. Ma'ana, Iran ta aika da sako zuwa ga Donald Trump tana neman a yi haƙuri, kar a yi wannan yaƙi, ko da za a yi a ƙara lokacin. Wannan rahotanni sun yi yawo kuma ana ta yaɗa a kafafen yaɗa labarai. Yayin da Ismail Baka'i ya zo tsokaci akan wannan, sai nuna mamakin sa ƙarara yadda waɗannan rahotanni suka bazu. Yana nuna mamakin yadda kafafen yaɗa labarai har da na Iran da na Gabas ta Tsakiya daga cikin ƙasashen Musulmi wasu baza labarin cikin ƙanƙanin lokaci, tare da cewa hatta kafafen yaɗa labaran Amurka akwai waɗanda suka kame, suka ƙi wato baza wannan rahoto, suka kuma haifar da kokonto a ciki. Sai ce to idan har kafafen yaɗa labaran Amurka sun nuna kokonto akan wannan rahoto da yake yawo, yaya kuma namu na cikin gida da namu da ke makwabtaka da mu za su baza labarin cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da sun bi diddigi ba? Ya nuna mamakin sa ƙarara game da hakan. To saboda haka ya tabbatar da cewa wannan rahoto ƙarya ne, kuma ya faɗi daga ina wannan farfaganda ta fito, shine daga makwabciyar ta Isra'ila. A cewarsa, Isra'ila ce Take so ta yi musu wato yaƙin ta yaƙi tunaninsu, ta jefa musu fargaba, ta ƙirƙiri ƙarya, ta ainihin yaɗa cewa sun aika da wannan wasiƙa, amma babu wannan a tabbaci. To idan haka ne, kaga kenan kamar ramuwa ce Isra'ilan ta yi. Shin gaske ne Netanyahu ya nemi Trump da ɗaga wannan yaƙi saboda Isra'ila bata shirya ba? Idan gaske ne, to kenan wato Isra'ila ta ƙirƙiro wannan labarin don ta cakuɗa maganganun biyu, don abin da ake faɗi na cewa ta aika da Amurka saƙo, ta buƙaci Amurka ta ɗage yaƙin saboda Isra'ila bata gama shiryawa ba. In Isra'ila ta faɗi wannan, ta ce Iran ce ta aika da Amurka wasiƙa, zai haifar da kokonto, a kasa gane waye mai gaskiya. Kaga rudani Isra'ila take son haifarwa idan ya tabbata cewa wato Isra'ilan ta aika tun farko. Idan kuma ita ma Isra'ilan bata aika ba, ƙarya ce aka kaga, sai zamanto sun faɗa kuma yaƙin, wato me ake cewa alharbul ilami, yaƙi na kafafen yaɗa labarai ta hanyar ƙirƙirar ƙarya. Wannan ya ƙirƙiri ƙarya, jefa wannan dan ya jefa kokonto a zukata, a zuciyarsa, ya haifar da damuwa a zukatan masoyansa, ya ƙara ƙarfin gwiwa ga su jama'arsa wajen yaƙar wannan ɗin, shi ma wannan yi martani da makamancin haka. Idan haka ne, sai zamanto yaƙi ne na midiya kawai, yaƙi ne na wato yaɗa labaran ƙarya tsakanin juna domin ƙarfafar mabiya. To idan ya tabbata haka ne, to wannan shi ma abu ne mai sauƙi ya kasance a cikin siyasar duniya a irin wannan lokacin, yadda duka ma abin da ke faruwa tsakanin Amurka da Iran ɗin ake ganin kamar duka yaƙi ne na ƙarya tsakanin juna, ma'ana yaƙin yi wa juna barazana ne ba da haƙiƙa ba, wanda hakan zai iya tasiri wajen raunata abokin gaba, ya riƙa jin tsoron ka, tunda an zo gwabzawa ba zai tinkare ka da ƙarfin gwiwa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta gaba ta biyu da yayi magana akai, sai batun 'yan zanga-zanga. Batun 'yan zanga-zanga shi ma na daga cikin muhimman da Ismail Baqa'i magana akai. A kuna dubawa yanzu za ku kafafen yaɗa labarai na Turai ko ina sun ɗauka cewa, musamman na gwamnatocin Amurka, sun ɗauka cewa an yi bincike, bincike ya tabbatar da cewa adadin 'yan zanga-zanga da aka kashe a Iran ya kai sama da mutum 6,000 a yanzu. Waɗanda suke zanga-zanga a Iran sun kai mutum 6,000 ko sun ɗara waɗanda aka kashe. Ismail Baƙa'i, kakaki na ma'aikatar tsaron Iran, ya musanta wannan rahoto, ya ce ƙarya ne, duka yana cikin ƙaryakin da ake ƙirƙira don a fasata Iranawa, a sa su ƙara bore, don a sa duniya ta ƙara tsangwamar Iran. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan abubuwa suna nuna muku yadda zaman doya da manja tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila da ke Amurka ke mara baya ke ƙara kamari, da kuma fargabar yaƙi wanda zai iya barkewa, wanda zai game Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da Isra'ila. Idan muka duba yadda Iran take cika baki, take fankama, take kuma atisayen makamanta, muggan makamanta irin wannan lokacin, dan da kuma Amurka ta kasa zartar da abin da take kirari lokaci guda, ita ma Isra'ila take baya baya. Wallahu ta'ala alam. Wani yana nuna yadda Iran ɗin ta yi shiri, ta kuma yake ƙoƙarin yin yaƙin kwatar rai, ta yadda ko da za an gwabza, abin ba zai wa Isra'ila har da ita kanta uwar gijiyarta Amurka daɗi ba. Ba ina cewa Iran tana da ƙarfin da za ta iya karawa da Amurka ta yadda Amurka za ta ji jiki ba. Na'am, yaƙi haka yake. Ko da a ce Iran tana, Amurka tana da nata ƙarfin da ya fi, ana ganin Amurka a matsayin ƙasar da tafi kowa ƙarfi a duniya a yanzu. In ka ɗauki Rasha ita ce abokiyar karawarta, sai China. Ana ganin Iran a matsayin jaririyar ƙasa ce a kwatanta da ita, za ta iya gama da ita cikin awa 24 in ta niyya. To yaƙi ba haka yake ba. Kuna da makamai, muna da namu. In an ɗauki lokaci, za mu sababa muku asara, za ku sababa mana. To balle Iran fa ba kan wallasa ba ce, ta yi tanadin da ta yi, wanda ba dan tana da wannan tanadin ba, da tuni ba wannan magana ake ba, da tuni an kawar da Iran cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka tsoronta ake, yasa ba za a iya aiwatar da abin da ake faɗi ba. Wannan kuma ya isa, mai ake cewa, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ƙasashen da suke zaune kara zube, suke wa Turawa biyayya, to fa Iran ta zai muku darasi yadda ake tsangwamar Iran. Ba dan a tsaye take da kafafuwanta ba, da tuni an shafe ta. Abin da aka wa shugaban ƙasar Venezuela dalili ne akan haka, darasi ne. Abin da ke faruwa a Najeriya darasi ne. Waye zai zo Najeriya ce Iran ya ce zai irin abin da ya a Najeriya, cewa ana kashe Kiristoci ko za a kai hari a wani guri da za a yaƙi 'yan ta'adda? Wa zai tursasa Iran ta alaƙa tsaro da ƙasa irin Amurka? To saboda haka shugabanninmu sai su ɗauki darasi na su tsaya tsayin daka wajen ƙwatar 'yancin ƙasarsu. Wani abin ba ko da an muku barazana, ko da an yi kaza, ba iya zartawa za a yi ba. Kawai wato ƙaryayyaki ne na diplomasiya, domin ba zai a yaƙi mutum hakan nan ba sai da dalili ƙarfa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.